Yana daidai da waliyin shekara waliyi 1000 a wata ɗariƙa. In ko ya kai ɗan tsako, bai da tsara. Shi yasa shau yake cewa: wa fi madinati rijalun zawquhum kal khatami. A madinan nan na Kaulaha ina da wasu mazaje, mazajen nan suna da zauki kamar Ibn al-Arabi al-Hatimi. Ibn al-Arabi al-Hatimi duk duniyar sufanci da wani asibiti, da wani asibiti in yaro ya shiga wannan abu, nakan kwantar da shi, ina duba shi lokaci zuwa lokaci. Shine lazimin safe, lazimin yamma, sannan kuma babban dakta zai zo a haɗu a yi wazifa. Ya ce in dama ƙwayan salati in bashi, in dama ƙwayan istighfari in dama ƙwayan istighfari in bashi. Daga wannan sai ka koma. Ya ce wa min na shubbanu ahlahu illa bil izni. Ya ce a wurinmu akwai wasu matasa wanda sun tafi cikin Allah, sukan manta da abinci, sukan manta da iyalinsu, sai mun masu izini. Yasa yake ce, yake faɗi a wani baiti ko yana faɗin cewa: yuhani fitiyanu sidqin qad ikhlasu ila Allah qasdan lan namuta wa lan nahya. Yace ni fa ina da wasu matasa wa lan nahya. Yace ni fa ina da wasu matasa, matasan nan kuma muridai ne sadikai, sun narke a cikin tafiyar Maulana Shehu Islami wa Sa'adatul Anam. Ya ishe ka a taƙaice, kamar yadda nan duka 'yan uwa sun sani, lokacin da lamarin Maulana Shehu Ibrahim zai fara, za ka ga haihuwan gaba ɗaya an haife shi ne 1150 ko in ban manta ba. Za ka ga ramzin yana rubuta wuli da kudubul asri ra'isan. Haka ramzin shekarar haihuwan Shehu take nunawa. Za ka ga abin da take nunawa kenan. Kuma ya tara 'ya'yansa wani lokaci mata, sai yake ce masu: wace ce a cikinku take so ta haifi ɗa iri na ko wanda ya fi? Kowace daga cikin 'ya'yansa mata sai suka daga hannu. Sai ce abin da nake so, wanda take so ta haifi ɗa iri na, taima mahaifin, taima mijinta biyayya kamar yadda lalla Aisha mahaifiyana ta yi wa mijinta biyayya, ta samu ɗa iri na. Ya ishe ka ishara, dukkan sahabban Shehu Tijjani gaba ɗaya, irin su Sayyidi Muhammadu Ghali, irin su Aliyu Tamasini, irin su Ibrahimu Riyahi da ire-iren su manya gaba ɗaya, da Shehu yake cewa tatil baydatu ala yadi ashabi wan nasu fi gayati ma yakunu alayhi min ad-dhiq wa shidda. Faila za ta zo a hannun sahabbaina lokacin mutane suna cikin tsananin buƙata da tsanani. Kowane waliyi a lokacin a mabiyin Shehu Tijjani ya ta burin in ma in ya tafi ya tafi, sai a nuna masa ba shi ba ne. Har aka zo kan Shehu Abdullahi Shinjini, ya yi wuridin, ya shiga halwa, ƙarke sai aka nuna mai: ka tafi a gidajen diyarar Singala, wannan mai matsayin yana nan. Yarka biyo haske, duk inda ya zo sai a ce wannan abin da kake nema ba gidan ba ne. Har ya samu Maulanmu Alhaji Abdullah, mahaifin Shehu Ibrahim, in ana maganan wasu ilimomi bai sa baki, amma in ana maganan ilimi na Alƙur'ani da tafsiri yakan ce a'a, a nan na sani, na san kuma na sani. Tsakanin tafsiri da Larabci da yaren suwalku ya fassara Ƙur'ani so 104. Alhaji Abdullah ba shi ne Maulana Shehu Ibrahim yake cewa a abi qayyada hulwara'u ala ablaqani ilmi. Shi babana tsantseni ni yake da shi, amma ni ilimi ya mai da ni mutlaki. Wa hal absarat aynaka misliya sa'iran suluki wa jazbi wal qulubu fi. Duka Shehu yayi wannan, sai yana gaya maka kai san manzon Allah ma ba tsintanta ne a hanya ba, a gatacciya ne san manzon Allah. Wa hubbi sahihun sabitun mutawatirun kafautu abi kasa huwa huwa kabiru. Yace soyayya na fa da Annabi tabbatacce ne, kuma yayi tawatiri wani an wani har zuwa ga manzon Allah. Kafautu na.